Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da tutorial namu dangane da Binance Trading. So akwai tambayoyi da dama waɗanda an yi min su, kuma insha Allahu yanzu zan yi ƙoƙari in je in amsa su. Don haka yanzu ina kallon tambayoyinku ne a nan take, ina kuma amsa su a yanzu take. Akwai mutane da dama waɗanda suka yi min tambayoyi a YouTube channel nawa. Mutum na farko wanda zan fara amsa shi shine wani ya tambaye ni akan Uniswap, wannan Bashir Lamiɗo, ya ce don Allah a yi mana bayani akan Uniswap da yadda ake trade. Bashir Lamiɗo, ba mu zo kan maganar Uniswap ba, yanzu muna kan ɓangaren Binance ne. So da Allah ka yi haƙuri, idan za ka yi mana tambaya akan abin topic ɗin da muke ciki, zan so a ce ka yi min bayani ne akan Binance. Sannan mai tambaya na biyu shine wani ya rubuta, wato username nashi shine cryptocurrency ng. To Mr. Cryptocurrency ng, abin da aka rubuta min, ko kuma in ce Mrs., saboda ban sani ba, just a name ne aka rubuta a jikin wajen. Ya ce ya ake binciko wallet address, ban gane ba. To yadda za ka binciko wallet address, nan menene? Nan me aka rubuta? Kun gani nan wajen an rubuta wallet ne. Haka zalika idan kana kan wayarka ma za ka ga wannan wajen, ma'ana wato wallet. So yanda za mu binciko wallet address shine za mu zo mu clicking wannan wajen, kun gani? Me aka sa a nan wajen? Fiat and spot. Kun ga muka duba ƙasa, ɗan abin da ya rubutun da ke ƙasa shine deposit and withdrawals. To sai ka zo kai clicking kan shi, yanzu na taɓa shi, za ku ga ya buɗe. Amma wannan based on waɗanda suke amfani ne da kwamfuta. Wasu suna nan suna cewa su ba su amfani da kwamfuta, waya gare su. So duk ɗaya ne abun. Yanda za ka yi kai deposit Mr. Crypto Currency NG, ko kuma in ce Mrs. Cryptocurrency NG, shine kowane wallet gashi nan, kun gan su gasu nan da yawa. Yanzu alabashi mu ce muna so mu yi deposit BTC, kun ga wajen coin ɗin nan, sai mu zo mu rubuta BTC, kun gani? Za ku ga Bitcoin ya bayyana, kun ga Bitcoin nan? To in muka taho muka ja shi zuwa ƙasa ɗin nan, so kun ga ya rubuta mana buy, deposit, withdraw, trade, convert. Na yi bayani sosai da sosai a bidiyo na na baya, inda na yi bayani cewa shi buy shine ka sa wato wa kuɗinka, wanda yanzu an riga an hana mu, ba za mu yi magana akan shi ba. A Najeriya yanzu an riga an hana mu wannan abu. Idan kana so ka yi deposit a Binance, sai dai ka siya coin ɗin a wajen wani, amma su Binance da kansu ba za su siya ma ba, saboda gwamnatin tarayya ta riga ta hana a nan Najeriya. So ba za su iya su saida ma ba, ba su da na saidawa for Nigeria for now, har sai an yi rectifying problem ɗin. Deposit kuma in za ka yi shine wato deposit ɗin coin ɗinka, wato shine wanda ya magana wallet. Nan za ka zo ka danna wajen deposit ɗin nan, bari ku ga in taɓa shi. Yanzu na taɓa shi, kun gani? Nan kun ga crypto ne, fiat kuma daban. Muna buƙatar ai crypto za ka yi deposit ko? In ma ba shi ba, a can baka zaɓi coin ɗin da kake so ba, kowane coin ka ɗauka a nan za ka zuwa ka taɓa nan wajajen. Zai baka list ɗin coins ga su nan da yawa. BTC, Ethereum, USDT, BNB, EOS. So gashi nan. So yanda za ka yi deposit ɗin wato ainihin wato wallet address ɗinka da wannan kuɗin, za ka zo nan wajajen, kun ga nan wajajen, ko ka sa phone ɗin ka yi copy ɗin abin da ke wajen nan, ko kuma a'a nan wajajen kun ga IPR, kun ga ɗan wannan rubutun, kana taɓa shi za ku ga ya nuna ma alama. Kun gani nan wajajen ya rubuta mana menene? Ku duba sama za ku ga copy clipboard. To na riga na yi copy wallet address ɗin shi. Bari na muku wani example. Yanzu na buɗe wani tab ne a nan. Yanzu idan na zo na ce paste, za ku ga wannan wallet ɗin ita ne pasting a wajen nan, wato wannan wallet ɗin. Kun gani? Ita na zo na pasting a nan wajajen, kun gani? So deposit kenan. Deposit, ka ga yadda ake deposit malam cryptocurrency. So waɗannan kuma su ne network ɗin. To kai amfani da only your network, kar kai selecting wannan, kar kai selecting wannan, kar kai selecting wannan, kar kai selecting wannan. So abin da za ka yi a nan kawai shine kai amfani da BTC.
Network, Bitcoin network, wanda waɗannan wasu network ne na daban. Duk lokacin da ka tsinci kanka a Binance ka ga wannan, kana so wani ya tura ma Bitcoin, za ka yi copy ɗin wannan wallet address ɗin ne da yake da, in ya ce ma yana da Bitcoin dala kaza, so sai ka ɗauki wannan copy ɗin, sai ka je ka mai pasting a WhatsApp ko ka tura mai as SMS. Amma kowace namba kada ka canza ta, ko da capital letter ne ka ƙara wa namba ko guda ɗaya, ko capital letter ne ka ƙara ko ka ƙi ƙara. Wannan shine zai ba mutum dama ya tura ma wannan coin ɗin, ka je ka gan shi exactly abin da kake so. So in kai copy kai pasting, sai ka tura mutum a Telegram ne, WhatsApp ne, Twitter ne, ko kuma a Instagram ne, ko kuma ko ina dai da ake yin chatting. In dai har za ka yi chatting da mutum one on one, za ka yi kai pasting wannan abin naka, wallet address naka. Ko SMS ma za ka yi ka tura mutum, sai ya tura ma. Kun gani? Me suka ce a nan? Suna yin wani ɗan warning. "If you have deposited, please pay attention to the text message site letter and emails we send to you." Idan mutum ya riga ya tura ma wannan abun, za ku ga SMS sun tura muku daga Binance cewa za ka yi receiving so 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 amount na Bitcoin. Sai na suka ce coin will be deposited after one network confirmations. So a duk lokacin da wani ya tura ma BTC ko wani abu da ya haka makamancin haka, so akwai wani confirmation na network wanda yake ɗan ɗauki lokaci haka kaɗan. To kafin yana ɗan ɗaukar lokacin nan, za ku ga coin ɗin ya riga ya zauna a wallet ɗinka. Until two confirmation are made, an equivalent amount of your asset will be temporarily unavailable for withdrawals. To a nan idan har confirmation ɗinka guda biyu suka zo ko wannan, ba za ka iya kai withdrawal ba tare da ka yi receiving confirmation na zuwan BTC, sannan kuma ka ce za ka yi request withdrawal, ba zai yi ba. So wanda ya tambaya, ina ga a haka na riga na amsa tambayar shi na wato yadda ake yin deposit. Sannan mai tambaya na biyu kuma ina ga shine, "Assalam Abdul, gaskiya muna jin daɗi sosai da wannan." Lurwani Yusuf ya ce, "Da Allah Malam Abdul, muna jin daɗi sosai da wannan tutorial, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai dan Allah ina son na ɗan yi ɗan tsokaci akan sound, dan Allah ka ƙara volume, muna godiya sosai." So for now dai ina ga na fixing wannan problem ɗin na volume ɗin na Malam Ino Lurwanu Yusuf. Yanzu gashi nan insha Allah voice ɗina yanzu kana jin shi raɗau, na tabbata insha Allah. Sannan wani Abdullahi Adam yake rubuta ya ce, "Muna godiya, don Allah ina so a mana ƙarin bayani akan stop limit na Binance." Abdullahi Adam shine ce na gode. Ce, "Salam Abdul, muna godiya sosai." Ni ma na gode muku. "Don Allah ina so a mana ƙarin bayani akan stop limit na Binance. Na gode." Stop limit, bari mu je wajen ku gani. Kun ga in kana so ka shiga tsarin stop limit nan, za ka zo wajen trade ɗin nan, kun gan shi nan. Shi stop limit a Binance shine certain amount ɗin da kake so ya siyan ma Bitcoin, ko kuma kake so ka sai da Bitcoin. Akwai buy stop, akwai sell stop. So waɗannan suna nan da dama. Akwai buy stop, sannan muna da sell stop. Buy stop shine idan price ɗin market kaga cewa tana tafiya akan let's say tana kan tafiya akan 2.1 ko na ma yi bayani sosai akan buy stop ɗin nan da sell stop ɗin nan. So a inda za ka yi taking advantage ɗin buy stop shine in tana tafiya akan 2.1, sai kaga cewa this zone, wannan zone ɗin tana ta yin amfani da wajen nan ne, tana dawowa nan wajajen. To a wannan wajen akan taking advantage ɗin buy stop and a wajen nan. Idan ya zama na cewa market ɗin, let's do it at example, haka take tafiya, haka take tafiya ko. So kuma sai ka ga gaba ɗaya kasuwar direction ɗinta shine off trend. Muna kan magana akan buy stop ne yanzu, ba mu zo kan sell stop ba. Sai ya gane cewa gaba ɗaya kasuwar kai kana prediction cewa sama za ta yi. To a inda za ka ajiye buy stop ɗinka shine a saman wajajen nan. Buy stop yana zuwa ne a saman kasuwa, ba wai a ƙasanta ba. Akwai buy limit, akwai buy stop. To buy stop yana zuwa ne a saman direction na kasuwa, ma'ana idan kasuwa tana yin haka, sai ka zo ka ce idan nan a bashi yanda take tafiyar nan, tana tafiya akan 2.1 ne ko. To Kana so kuma ya zama na order ɗinka ta ɗauka ne akan 2.5. To tun da nan 2.1 ne, kun ga ai sama shi zai fi yawa ko? Ƙasa kuma shine zai zama 2.0. Kun gane? Ina fata an gane. To in ya zama da cewa nan kasuwa a nan ta dinga take ta iskancinta, ba ta riga ta yi above entry na wannan market, sai ka zo ka sa buy stop ɗinka. Aka ce kai wannan kasuwar ka tabbata idan har ta yi sama, ta fita daga ta fara yin sama, za akwai wani support and resistance da ka zana, wato kana da wani resistance point. Ina fata an fahimta. Inda kake tunani idan ta yi breaking wannan wajen, to kasuwa ta ci gaba da yin sama ne. Kuma me resistance point me ya nuna ma a wajen nambobin nan? Idan ya nuna ma 2.5 ne ko kuma a wannan fa misali ne na kasuwa. So idan ya nuna cewa wannan wajen kake buƙata, so let's go and do it example. Zan je muku yanzu yanzu na example domin ku gane. Zan koma kan kasuwan, but wannan ina yin shi practically ne domin in na je wajen ka fahimci abin da nake magana ko kuma ku fahimci abin da nake magana. So idan ya zama na cewa kasuwar ta ci gaba da tafiya, ya kaga 2.5, idan ta je 2.5, to ka san cewa kasuwar fa sama za a ci gaba dai. Sai ka ce to buy stop at 2.5. Tana zuwa kawai ta ɗauki kasuwar ka a 2.5. A lokacin kai kuma za ka shiga kasuwa a 2.5, ka ci gaba da harkokin ka riga ka sa shi. Idan ya zama cewa tana tafiyar da wannan abin haka, to ya ta tafi haka, ta tafi zuwa 2.5 ɗin nan, to buy stop ɗinka zai trigger ne, abin da muke kira trigger, ya ɗauki order sai ya tafi da kai sama. Kun gane? Zai iya zuwa kuma ya daki 2.5 ɗinka, kuma kasuwar ta ƙasa, ka faɗi kenan. So a koda yaushe, if you want to make a decision, make it wise. Ka zama na cewa you know what you are doing in trading system. Ina fata an fahimta. So ya zama da cewa in za ka yi buy stop ko sell stop, haka abin yake. So in za ka yi kuma sell stop, kamar yadda kasuwar take 2.1 ɗin nan, sai ga cewa kasuwar nan fa ƙasa za ta yi, za ta zo ta yi breaking wannan wajen layin nan. Kun gane? Za ta yi breaking wannan line. Sai ka ce to a 2.0 sell stop. Now you want to do sell stop. Tana zuwa kan 2.0 ɗin nan, ta tafi da kai zuwa sell, ka je ka ci gaba da harkokin ka. Dama a lokacin da kai placing 2.0 ɗin, a lokacin da kasuwa take 2.1, ka sa shi a 2.0 sell stop, kawai ka tafi da harkokin ka. To kasuwar na zuwa 2.0 za ta daki order ɗinka, ita ma ta ci gaba da tafiya ko kuma ta dawo ta yi baya. Haka a rayuwar take ta wannan. Ina fata an gane wannan practical ɗin. In ba gane ba, ka dawo baya, za ka ƙara gane bayani. So now za mu koma kan trade domin in nuna maka yadda abubuwan suke. Za mu je kan advanced da ke yin trading da shi. Bana zuwa easiest way to trade, simple and easy to use interface. To fully advanced ne ke tafiya. Yawwa, now bari na buɗe kasuwan ku gani da kyau. Kun gani a nan, in muka duba kasuwar gaba ɗaya, za ku ga akwai, kun gani, stop limit. To kai abin da kan magana na stop limit, akwai buy stop, akwai sell stop. They are all under stop limit, abin da muke kira stop limit. Sannan shi kuma wannan limit ne na kasuwa na daban. Na yi bayani sosai akan shi. To yanzu dai amsa ma tambayar ka nake akan stop limit. So stop limit, yanda za ka gane shi shine, bari na kankantar da wannan chart ɗin zuwa 55 15 minutes haka. Yawwa, alhamdulillah. So now kun ga kasuwar yadda take. Na me na je na samu wannan abun ne? Kun gani? Yawwa, a bashi mun jana wannan. Kun ga yadda kasuwar nan take tafiya? Kuma mu ce kun gani. Yawwa, bari ke bari na goge wannan ɗin. To now idan kana so ka yi stop limit, nan za ka dawo ka zo ka taɓa nan wajajen. Kun ga yanayin market price na kasuwa. Ga market price ɗinta na, kun ga 4 menene, 48653. Me muke so mu yi mata? Sell. Kun ga stop limit, za mu zo mu danna shi. A stop limit ɗin me muke so mu yi? Sai ka zo ka taɓa nan. Kun gani, nan muna kan buy ne, ka dawo kan sell. Kun gani, stop limit, muna kan sell. Tom stop a nawa kake so ka yi? Idan kasuwar nan ta zo ta yi breaking wajen nan, wato kun gani ai kasuwar ƙasa take yi ko? Sai ka rabu da ita, ka ce kai baka so ka yi shiga market entry, wato yanzu yanzu.
Sai kasuwar ta zo ta yi 4852, sai ka sa a nan stop at 4852. Ina fata an fahimta. 4852. Sannan amount of BTC da kake so, ka ce 0.001 idan Bitcoin ka ka. Kun gani? 48 70 38 500, sai ka ce sell. Abin da yasa bai ba, saboda ban da kuɗi a wannan Binance ɗin account. Wannan account ɗin na yi buɗe shi ne for the main purpose of training, ba live account ɗina ba ne ba. Ba na trading da wannan account ɗin. So na yi shi, in ka zo kai, to kasuwar na zuwa nan za ta daki order ɗinka na entry ɗinka na da sell. Idan Allah ya taimake ka kasuwar ta ci gaba da yin ƙasa, to shikenan ba za ka ci gaba da yin riba. Sannan shi kuma buy limit shine idan kana nan kan gwanan na buy na zo na taɓa, to stop limit, kun ga ya riga ya shiga, shine buy stop limit, shine buy stop limit. So buy stop limit, tun da kasuwa kun ga inda na zana ai bai zo ya fasa wajen ba ko, sai yayi sama. So nan wajajen kuma ya ga cewa tun daga inda na zana support ina ko kuma inda ga inda na zana resistance ina. So yanzu idan kasuwar ta zo ta yi breaking wannan resistance ɗin ta zuwa 49628, sai ka zo ka ce stop limit 49628. Kun gane? Sai mu ce 0.1, 4870 USDT. Kun gane? Sai in ce buy. To za ga order ta zo nan wajajen, ko kuma in ce za ta zo nan wajajen. To da zarar kasuwar ta zo wajen nan sama, kawai za ta tafi da ni zuwa buy ɗin ne. Idan har ta daki wajen ta ci gaba, tana zuwa daidai wajen, kawai za ga an riga an shiga da ni kasuwa. Na riga na shiga kasuwa a daidai wannan lokacin. To in Allah ya taimaka ta ci gaba da yin sama, shikenan fa na fara shiga cikin profit. Wannan shine limit, stop and buy limit. Ina fatan wanda ya turo wannan tambayar ya gane abin da nake magana. Sannan mai tambaya na biyu shine Halifa Umar, ya ce, "Assalam, don Allah ya zan yi na siya da coin ɗina a Binance? Ya zan in siya da coin ɗina a Binance?" Ina ga na riga na yi bayani sosai da sosai da kan da yadda mutum zai yi amfani da coin ɗin shi ya je ya sayi wani abu. Hanyoyin da za ka bi domin ka siya BTC ko USDT, bari na faɗa muku wani abu dangane da Binance wanda mutane da dama ba su sani ba. In za ka siya kowane coins, ya zamana cewa ka sayi USDT ne. Shi USDT ina ga mutane da dama ba su fahimce shi ba sosai da sosai, amma bari na yi shi in simple way saboda ba na kai ku da nisa ba. USDT idan har za ka yi amfani da shi kamar dollar ɗinka ne ta nan Najeriya. So idan ka je nan, shi ma coin ne amma is like kamar dollar ne. Nan nake ce muku za ku zo P2P. In ka zo ka taɓa P2P, kun kamar yadda na taɓa shi haka, za ku ga ya buɗe haka. Bari na goge wannan. Wannan shine P2P. Bari ya buɗe. A P2P mutane na nan millionaires waɗanda they are dealing with millions of naira, suna siya su saida, su siya su saida, su siya su saida. So now me muke so mu yi? Sai ka ce trade now, ko kuma mu ce buy USDT ko through menene? P2P. Kun gani? c2c.binance.com shine P2P ɗinsu. To kun gani? Me muke so mu dealing a nan wajajen? We are from Nigeria, ai ba za mu yi amfani da GBP ba ko? To za mu je mu nemo country a naira ɗinmu. To avoid becoming a victim of a scammer, never transfer cryptocurrency before actually receiving the payment. Don't believe anyone who claims to be a customer support and convince you to complete the transaction before you receive the payment. They are scammers. Once the seller confirms the order and transfer the assets to the buyer, the transaction is considered completely and cannot be disputed. Binance does not take any responsibility for transaction made outside of the platform. Kun gani? A taƙaice bayanin da Binance suka yi magana akan risk notice nan shine, tunda mun dawo ɓangaren P2P, ma'ana za ka je ka sayi coin ɗinka ne to another third party.
Third party ɗin nan kamar ni haka, kai da kake can duk uwa duniya, a bashi kana Lagos ko kana Kano ko kana Katsina ko kana Kaduna ko kana duk inda dai kake. A nan za mu zo mu transaction tsakanina da kai. But muna da middleman. Waye wannan middleman? Shine Binance. Su Binance su ne middleman ɗinmu. So the moment na tura ma kuɗi a account naka, zan je in ce musu, "I have sent the money." Akwai wajen transfer the money. If you already, idan ka riga ka tura mutum ka yi transfer, akwai wani option da aka rubuta transfer money. Kana taɓa shi a wajen, za su yi holding ɗin coin ɗin shi. Za su tambaye shi cewa ya yi receiving wannan kuɗin na naka. Idan ya ce eh, ya yi receiving, sai a saka ma wannan coin ɗin na naka automatic. Ba shi zai saka ma ba, su Binance su za su saka ma coin ɗinka. Idan kuma ya ce bai yi receiving kuɗin ka ba, a halin kai ka riga ka tura, to su Binance za su yi requesting ka ba su bank statement naka. Bank statement ɗinka shi zai determining kuɗin da ka tura ma wannan. Ana idan suka ga transaction successful, shi kuma ya ce bai gani ba, shi ma za su requesting su gana shi bank statement ɗin. Idan suka ga cewa yes, kai ka tura kuɗi amma shi bai receiving ba, to daga nan su za su tuntuɓi muku bankin ku gaba ɗaya. Idan suka tuntuɓa muku bankin ku, sai su ɗan ƙara muku kwanaki su ga. Balle a nan ba a samu wannan problem ɗin. Duk wanda yake cikin nan, zan nuna muku waɗanda they are perfect, da ka tura suke tura. Na yi transaction millions tare da waɗannan mutanen, ba su da wani problem. Kowa ka gani a nan ma ba wanda yake cuta. Wannan sun yi wani ne saboda masu yin outside transaction, kamar ka je kai chatting da wani ya tura ma wallet ɗinka ta wajen, ya ce je ka tura ma wannan wallet ɗin don tura ma kuɗi. Kun ga ai bai dace ba wannan. Tunda sun zama middleman ɗinku, ai dealing tare da su. Duk me za ka kai tare da Binance, saboda a wajen nan wa ka fi yadda da shi? Ka zo kan Binance, wa za ka sa kuɗi? Binance. Su kuma ba sa cuta, ba macuta ba ne, sun fi ƙarfin kuɗinka. Me za su yi da kuɗinka? Nawa ka za ka sa? Nawa kake? Mutane suna nan suna sa millions of dollars. Kai kana da millions of dollars ne da za ka sa kai trading? So ba za su damu da dala dubun ka, dala 2,000 ba, 10,000 ka, 20,000 ɗinka, dala ba ta damu su ba. Wannan ba wani kuɗi ba ne a wajen, suna making abin da ya fi wannan. Kuma company ne wanda all over the world an riga an san shi, an riga an yi trust ɗin shi, ba su da wani problem. Shi su da kansu ke yin wani akan haka. Ina fatan an fahimta. So now za ka zo kai confirm. Kun gane? Akwai masu yin na jama'a, akwai masu kuɗi fa a duniyan nan, wallahi tallahi. Nan kun ga GBP ne, Great Britain pound, pounds kenan. Kun ga wannan yana fara daga euro pounds 700 to pounds 1041. Barclays Bank, ina tunanin if you are from outside country, you know this Barclays Bank. Ni na san shi a Europe. Barclays Bank a Europe na san shi saboda na yi amfani da wani app nasu. Kun ga akwai TransferWise. TransferWise shi ma yana da matuƙar daɗi, wanda ya san shi ya san shi. So now in za ka siya abu, tunda kai you are from Nigeria, za ka zo ka shiga nan. Kun gani, a MP2P muna nan da suna nan da yawa. Akwai masu kuɗi a nan sosai da sosai. Za ka zo in kana son euro ne, kun gan shi. Risk, kun ga kowanne za ka shiga akwai risk ɗin nan. Kun ga wannan yana daga euro 1000 zuwa euro 9130, International Wire Transfer Limited. Kun ga AdvCash, kun ga wani nan SEPA, European Union Bank, akwai SEPA, kun san su suna nan da yawa bankunan su turawan nan. 1000 zuwa 3000 euro su ne 'yan SEPA ɗin nan. Akwai kuma bank transfer, bank to bank. Wannan prices ɗin kuma da kuke gani shine na USDT ɗin nan, wato wannan kowane guda ɗaya USDT shine 0.83 euro. Wannan euro ɗin, wannan kowanne yana da price ɗin shi. Kun ga wannan ai ya bambanta da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, su suka zo ɗaya. Wannan da wannan da wannan su suka zo, amma wannan price ɗin shi yayi lower. To haka ake transaction ɗin a ciki. Na farko wanda kuka fara gani, in ka duba alaman nan, wannan shi take nuni da wannan abun, mutumin nan is a verified person, an riga an yarda da shi a ko ina kai transaction da shi, ko kuma sun daɗe suna transaction, ba shi da problem, is a verified user. So za ka yi dealing da shi without any matsala a tare da shi. Za ku iya ku yi transaction tare da shi, ku yi smooth transaction. So mu muna amfani da naira ne, za mu je mu nemo naira. Kun gani, in muka dawo nan KRW, za mu je, kun gani, Nigerian naira, za mu taɓa shi, bari mu gani.
Bari ku gani. Mu Najeriya yawancin mu ba a cika wannan ba. Me kake so ka siya a nan? Mutane abin da ba sa ganewa shine a duk lokacin da zaka shiga Binance, kai amfani da USDT is the master. Kar ka ce za ka tafi zuwa Bitcoin, Boost, BNB, Ethereum, DAI, Nigeria. Ina fata an fahimta. So now haka ne, in ma ka dawo kan wanda kake so, duk da haka transaction ɗin zai kasance. Kun ga Nigeria? Kuma kana son ita naira kake so ma ka siya, shi kenan. Wannan abun dai nasu dai gashi nan dai gashi nan, amma mutum ya je ya siya naira. In kana da kuɗi ne za ka iya kai transfer ɗin naira ka je ka siya ta wannan. Idan kana so ka siya da naira, daga 20,000 zuwa 20,000, daga 10,000 zuwa 75,000. Ok, na gane. Akwai secret a nan wajajen waɗanda ba kowa bane ya sani, but na san menene. Ok, I understood. Wannan daga nawa yake sai da 106 per 1 naira yana sai da ita akan wannan. Akwai wani secret a nan. Daga gaba zan zo muku bayani, but it's a very good secret wanda ni na gane me ake nufi a wajen nan. It's good, na gane. Good. USDT muke kan magana. In kana son USDT za ka zo ka danna USDT ɗin nan. Sannan kuma za ka zo ka danna, akwai wannan, ina fata an fahimta wannan ya yake da suna, sorry. BTC, kun gan shi Bitcoin. Kana so ka sayi Bitcoin, ga su nan masu saidawa. AOP Enterprises daga 1000 zuwa 257,000 zai sai ma Bitcoin. Ga price ɗin shi na Bitcoin da yake sayarwa 23,233,000 naira. 23,311,000 naira. Kun gani? Price ɗin Bitcoin currently kenan 23,500,000. Daga wannan daga 5,000 zuwa 63,000 yake saida. Waɗannan su ne prices ɗin da za ka yi. In za ka zo ka siya abu, na ba ku shawara kawai ku yi amfani da USDT. In za ka sayi USDT, nan za ka zo ka danna, wato nan. Kun ga price ɗin wannan duk USDT guda ɗaya 469.70, daga 100,000 yake saidawa zuwa 960. Akwai ƴan 10,000, 15,000. So akwai wanda yake suke tambaya na suna da 10,000, dubu sha nawa, suna so su sayi abu kaza, ba su san yadda za su yi ba. To kun ga wannan yadda yake sayarwa, Prestige 470 USDT yake sayarwa duk guda ɗaya, daga na 300,000 zuwa 300. So wannan kuma yana sayar da 15,000, daga 15,000 zuwa 16,000 naira 999. Yana yin bank transfer, Nigerian fiat balance C. Wannan Binance balance ne zai za ka tura mai kuɗin kana so, Nigeria fiat balance. So now kun gani D World ɗin nan, ina fatan kun fahimta. Kun ga yadda yake abun nan ɗin shi. World wato Binance ko akwai wani secret waɗanda idan Allah ya sa kana cikin VIP na waɗanda nake ko ka je ka ce faɗa ma wasu secret na Binance, wallahi kullum ka dinga samun kuɗi da Binance kenan. Ko a iya waɗannan abubuwan kawai. Waɗannan wajen da kuke gani marketing ake, mutane na samun sama da miliyan 1, samu sama da naira 30,000, 20,000 daily, 15,000, 20,000 daily ba tare da suna asara ba. A nan akwai irin waɗannan abubuwan, ni na san business ɗin da za a yi a samu kuɗi a wajajen nan da dama. So ku ina muku ne saboda kawai kuma ku iya, kuma fi sabilillahi, saboda mutane na nan gayu a arewa, muna nan ba aiki ba abin nan. So ka taimaka wa jama'a iya ƙoƙarin abu ilimin da Allah ya baka domin mutane su fahimci abin sosai da sosai. Bidiyon nan yayi tsayi sosai gaskiya, amma but zan ci gaba da bayani. Idan kana so ka siya kama a wajen wannan, bari mu ce, I'm sorry, wannan zaka je ka Draw World nan. Kun gani, ba dole ba ne ka price ɗin zaka rinka zuwa na farko menene, daga nawa suke fara. Kun ga ai in kai kuɗin ka ba su kai 300,000 kake so ka siya ba, ai ba za ka tafi kan wannan ba, kuma ba za ka tafi kan wannan 500,000 ba, kuma ba za ka tafi wannan zuwa 999 zuwa 1 million yake saidawa. Daga 999 yake saidawa zuwa 1 million, 1 naira wannan kawai ya cire. Price ɗin shi 470 USDT ma sunan shi. So now in kana so ka sai kamar na 15,000 naira ɗin nan, me za ka yi? Za ka zo ka danna buy. Kun ga wajen buy?
Ni da yake wannan sabon account ne, ba zai yi min buy ɗin ba sai na je na yi KYC. Sai ka sa SMS authentication, complete KYC verification. In kana so ka yi complete KYC verification, tunda for now yanzu ba dama mu sa BVN ɗinmu, bari na nuna muku wani abu da za ka yi in kana so ka yi verification. Shi da yake BVN automatic ne zai ma verification ɗinka, but for now an riga an ɗan samu matsala da Najeriya, sun ɗan cire abubuwan. Za ka zo kan verify ɗin nan, za ka taɓa shi. Bidiyon nan ina ga dole yana ƙara yin part 2 ɗin shi. Shi na faɗa muku Binance suna da sarƙaƙiya. Kun gani, next ɗin nan. Kun ga nan BVN, idan ka sa BVN sometimes ba, sai ka koma nan verify ID document. Kun ga nan, sai ka sa sunanka. Ka ɗauko voters card ɗinka. Ina so ka ɗauko voters card gare ka. Me first name ɗinka, me middle name ɗinka, me last name? In baka da middle name ba, kuma sun sa optional ba, to ba dole bane ba. Sai ka zo nan ka sa last name ɗinka. Date of birth ɗinka, ka taɓa nan wajajen. In a waya ne ma duk dai abin ba wani wahala bane sosai. Ka taɓa shi, ka taɓa wannan 2000 ɗin. Nan ya ka zo ka daga 1990 nawa aka haife ka. Za ka zo ka fara 1990, 1990, in 1996 ne haka, sai ka so ka sa irin ga watan nawa. In August ne, in November ne, in July ne, in September ne, ka danna September. Ga watan nawa? Ga watan in 10 ne, ka danna 10. Kun ga 1996 10. To a nan sai ka sa address ɗinka na voters card ɗin nan naka, inda voters card zaka in inda international passport ne, ka sa kawai kowane address. In driving license gare ka, ka sa address ɗin driving license ne, amma ya zama sunan yayi daidai da na cikin voters card ɗinka, saboda a ƙarshe za su tambaye ka kai musu uploading wannan abun, sannan kuma su ga fuskar ka. Akwai wani kyamara da zaka ɗauka su gani. Suna yi identity ɗinka zai yi verification, baka da matsala. So a gurguje da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, goodbye. Allah ya tashe mu lafiya.